Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da ganin wannan watan mai albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu rafi'u darajati wa dudu tashi ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. 'Yan Jos, ga gani nan zuwa. 'Yan Jos, ga kisekelen fili nan zuwa. 'Yan Jos, ga kifiya nan zuwa. 'Yan Jos, ga arashashi nan zuwa. 'Yan Jos, ga kurofesa nan zuwa garin. 'Yan Jos, ga wuta nan zuwa, in ka kama za ka bari. Ni ne Mohammed. Duk abun da ka bani ka ce na yi ma, in ka ga bai yi ba, Allah ne bai yadda ba, ko da gangan ne na yi. Nan zuwa. In Allah kuma yadda, za ku gani, za ku gani a garinku. Abun da nake so, Ahmed Dollar, don Allah, don Allah, ka ga iyaye ba wasa ba. Ka zauna inda suka aje ka, kar ka ce za ka bi ni. Ka gane? Ka zauna a Dubai naka. Ni ma in Allah yana so in ga Dubai da idona, zan gani. In Allah kuma bai kaddara ba, ba dole ba ne ba. Ka zauna. Muna chatting, muna video call, ina Jos, ba wani abu ai. Ahmed, ka ga garinmu, Sabon Gari nan Maiduguri, yadda ruwan ya yi mana, ya tashe mu, ya zubar da waɗansu gidaje, ya tafi da waɗansu abubuwa haka langa-langa su waye-waye. Ya yi ɓarna sosai. Gidaje na biyu a wurin duk sun cika da ruwa, babu har kifi yana yawo a ciki. Na haura sama, inda na je ma wurin ma ya cika. Yanzu zan ƙara yin sama, shi ma haya za mu kama. Sauran gidajen akwai mutane a ciki. Dan ka tashi a gidanka, dan ka ruwa ya kore ka gidanka, kai ma sai ka kore ɗan hayan da yake cikin gidanka ka shiga gidan. Allah bai faɗi haka ba. Mu ba ma yin yau, mu ba ma yin nuna kai. Za mu iya mu kama na wani ne mu ba shi kuɗi mu shiga gidan. Ba komai, lokaci ne. Dama ruwan alo wata ɗaya ne yana ƙare. Na yi niyya zan yi bayani akan ɗanyen masara. Mai gida, idan ka san ɗanyen masara, idan ka san aikin ɗanyen masara, wallahi mai gida, za ka ba iko, za ka ba Allah iko. Ɗanyen masara tik or tak, yanzu yanzu ne. Mutum yana kwance bai da lafiya, yana karkarwa, a kai shi asibiti, a kai shi asibiti. In akwai gonan masara, ku gudu, ku je ku ɓaro ganyen masara, ɗanyen masara, ku zo ku ɓare shi, ku cire ƴaƴan, ku saka a turmi ku daka. Ai ruwan zai kama da kamar nono. Ku ɗaga kanshi ku ba shi ya sha. Idan ya sha, minti 30 zai ce muku zan je bayan gida. Cutan da yake jikinsa duk zai yi kashin shawa cikin bayan gida. Miliyoyi na karɓa da kuɗi, miliyoyi na karɓa cikin wannan, na ba ku shi fi sabilillah. Zan ba ku kan zakara. Idan ka yanka zakara yanzu, ka farka bakin, ka raba bakin biyu. Na ƙasa ya yi ƙasa gaba ɗaya ka cire, na sama ya yi sama gaba ɗaya ka cire, kar ka shanya shi a waje ɗaya. Idan ya bushe, ka haɗa su, ka daka. Ba ka daka, ka saka ƙananan barkono a ciki, ka haɗa su ka daka. In ka daka ka gama, kamar misali mutum ya shiga hanyarka, ko kuma mutum ya ce zai kwashe gonanka, ko kuma mutum ya zage ka, ko mutum ya ƙasƙantar da kai, ko mutum ya ce kai ba malami ba ne, za ka iya kai. Sirrin da nake so in ba ka ke. Kai ma ka nuna mishi kai malami ne. Ƙananan malamai suna son wannan sirrin. Ƙananan malamai suna son wannan sirrin. Ƙananan malamai yanzu har suna karkarwa dan na faɗa.
Kar ku yi tsokana da shi. Kar ku yi tsokana da shi. Ka ɗeba garin, ka karanta Yasin. In ka zo daidai, ka karanta Yasin dai, kana gama ka kira sunan mutumin, abun da kake so ya samu mutumin ka faɗa, ka tofa, ka sa a wuta. In ka saka wuta, in ya kai minti 10, za ka ga kai da kanka za ka atishawa, za ka yi atishawa. Idan kaza ya yi ihu a garin kawai, za ka ji shi ma ya yi ihu, ya haukace. Sai dai in kaza bai yi ihu. Ina son ba ku na tattabara, ka kore mutum ya fita a gari. Amma yau ba mu da wuta sosai. Globe namu ba wuta sosai. Shi yasa bidiyon ya isa. Muna shiri. Mun ce 'yan Jos, mun yi alkawari za mu je. Za mu fara shiri don ba da daɗewa ba, da yardan Allah. Insha